Mun samu tattaunawa da mutum huɗu daga cikin jaruman masana'antar Kano da kuma masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, har da shugaban hukumar tace fina-finan Hausa na jihar Kano, wato Ismail na Abba Afakallahu, da kuma Rabi'u Rikadawa da Rahama Sadau da kuma Fatima Ibrahim Lamat, kan yadda suke ganin harkar fim ɗin Hausa daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2020. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka ko barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Ga kaɗan daga cikin bayanan da shugaban hukumar tace fina-finai ya yi, wato Ismail da Abba Afakallahu. Alhamdulillahi, gaskiya an samu ci gaba. Na farko dai a wannan shekarar ne Allah ya ba mu iko muka samar da database na dukkanin masu ruwa da tsaki na harkar fim, kuma daga wasu masu bada umarni, masu shiryawa, 'yan wasa, marubutan fim, har zuwa masu tacewa. Bayan wannan, a wannan shekarar ne muka yaye ɗalibai da aka horas da su. Sannan a wannan shekarar ne muka gabatar da taron Bon Award wanda aka yi tsakanin 'yan kudu da kuma 'yan arewa, ta yadda za a bunƙasa sana'ar da yadda za a janyo ra'ayin mutane domin su saka hannun jari a masana'antar. Wannan shine a taƙaice. Sa'annan kuma dai a cikin shekarar ta 2020 da muka shigo da kuke bayani, ita ma mun samu ci gaba, domin ko a cikin ta ne aka zo mana da magana yin shirin fim mai suna Kano, wanda ya haɗa al'ummar jaruman Hollywood da Nollywood da kuma nan namu na arewacin Najeriya, wato Kannywood. Sai kuma bayanan Fatima Ibrahim Lamat, inda take bayani kamar haka: Ba zan ce an samu ci gaba ba, ba zan ce an ci baya ba, domin kasuwar fim ma ta mutu ga baki ɗaya. Don ko ka zuba kuɗinka ka yi fim ma, ba za ka samu yanda kuɗinka za su fito ba. Kuma mu a Kaduna ba mu da sinima, balantana in kai fim za ka kai shi can ka nuna don ka samu kuɗi in ba a Kano ba. Kuma a jihar Kano ma za ka ga layi yayi yawa, abin sai wane da wane, sai kana da hanya sannan za ka samu ka nuna fim ɗinka. Sannan ƙa'idojin ma suna da wahala sosai, kuma za a ga yawancin kuɗin da ake samu ma na masu gidan kallon ne, domin mai fim zai ɗauki kashi 40, gidan kallo su ɗauki kashi 60. Kaga ko su ake nema kuɗin kenan, kuma babu adalci a ciki kenan. Sannan kuma mu a nan Kaduna matsalar mu ƙungiyoyi sun yawa, sun kasu, sun kasa haɗa kansu wuri guda ta yadda za a samu mafita mai kyau. Ana maganar MOPPAN, a ƙarƙashin MOPPAN kuma akwai guild guda bakwai. Ya kamata a ce mun haɗa kai don ciyar da masana'antar gaba. Sai kuma Rabi Muhammad Rikadawa, wanda ake lakabi da Dila, sai yake cewa a baya an saba a yi fim a kai kasuwa ne, amma yanzu an koma sai dai a yi fim ɗin a nemi sinima a kai a nuna. Amma ka san yadda kowa yake fahimtar nashi ci gaban, kuma wani abu wanda ba a saba yin sa ba. Ci bayan da aka samu wannan shekarar shine ba a samu yawan fina-finai ba, kuma kullum ana neman hanya ne da za a bulle. In baka manta ba, a lokacin da za a bar VHS za a koma CD da DVD, a kusan lokacin abu Maryam Hiyana ɗin nan, a lokacin ba iya yin komai ba. Sai kuma a lokacin da su Aminu Sare suka shigo Kaduna suka yi wannan fim ɗin mai suna Garinmu da Zafi, sannan aka buga aka gane kasuwar. Haka ma maganar siniman nan za a yi ta kokuwar yadda za a yi ya karɓu, wanda kuma bai sani ba za a tafi a bar shi. Amma kuma in kai abu mai kyau, akwai gidajen talabijin da za ka kai a saya. Saboda haka wannan ci gaba ne ba ƙarami ba, amma sai mutum ya tsaya yi tsam da hankalinsa sannan zai iya fahimtar shi. Sai kuma jaruma Rahama Sadau, inda take cewa muna da jihohi 19 a arewa, kuma duk suna kallon fim. A wani lissafi da aka yi, an fi kallon fina-finai wasu akan na kudu, amma wannan kasuwar ta lalace, sinima kawai ake iya kallon fim. Shin fim da kai dan Kano kawai zaka kawai kalla, ina sauran jihohin da su ma suna da buƙatar su kalla? Idan ba manta ba, na yi Rariya Towa, in ka ga mutanen da suka zo su kalla, mun je Yola, mun je Gombe, duk mun nuna, amma saboda rashin gidajen kallon ba a kai musu fina-finan ba. Wannan ma ta babban matsala ce. Dole ne sai mun koma digital, saboda idan kuma ba za a yi wannan ba, sai dai mu koma digital, saboda duk producer da na haɗu da shi sai na tambaye shi, kana da DVD a gidanka? Ba shi da ita, kowa a waya yake kallo. Sai a nemi hanyar da za a tafi digital ɗin da ɗan kallo zai saya a wayar shi ya kalla. Wannan shine kaɗai mafita. Wannan shine kaɗai daga cikin bayanan da muka tattauna da wakilai da kuma masu shirya fina-finan Hausa da kuma jaruman cikin masana'antar Kannywood don jin ta yadda za a karke da kuma yadda za a samu ci gaba a masana'antar Kannywood da kuma matsalar da aka samu a baya. Fatan dai wani abin zai ilimantu, sannan kuma jarumai da masu shirya fina-finai su fahimci inda zancen ya dosa, kuma za a yi amfani da wannan kalaman namu a yi gyara. Allah Ubangiji zo da masana'antar Kannywood lafiya da kuma ci gaba baki ɗaya. Amin suma amin. Domin kasance da shirin ko da yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.